Ce magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Ba zan taɓa manta ba, akwai wani abu da ya faru da family ɗina lokacin farkon shigowar waya. Wani ɗaya daga cikin kawunnai na ya shigo cikin gida haka, suna tafira da iyaye aka kaza kaza kaza. To suna jiran wanda zai kai su unguwa. Yana cikin ɗaki ana tafira da shi, kawai sai ya fito yake ce musu, to wannan ya ce ya zo, yana waje yana jiran mu. Sai suka yi ta mamaki, ya aka yi kasan ya zo? Sai ce ai da waya ya kira ni. A mu sai mun je mun tabbatar, kaza kaza kaza. Suna zuwa suka gani, sai ce to ai waya ce, lokacin waya, lokacin sim yana 50,000. So wannan shine farko farko. So wannan shine farin tafiyar blockchain technology. Wato blockchain ya fara ne tintini, but amma sabon yanayin blockchain ne shine ya shigo yanzu. Shi yasa ake ta ƙoƙari a yi modernizing abubuwa da dama. Kuɗi, muna amfani da fiat currency.
Takardun kuɗi.
Na takardun kuɗi wanda za mu iya gani mu taɓa. So a Najeriya, shugaban banki na ƙasa ya yi yunƙurin canza kuɗi, mutane suka yi ta complain akan canjin kuɗin nan ya sa mutane cikin wani ya ba da yanayin canjin kuɗin.
Kowa ya ba da ma'anan
So gaskiya duk inda aka ce ƙasa za ta juya kuɗin ta ya koma digital currency, wato kuɗin da ba a iya gani, ba a iya taɓawa, to gaskiya mutanen ƙasan dole zaman za su wahala, musamman a ce mafi yawancinsu ba su saba ba ko kuma ba su da ilimi kan ɓangaren wannan abu. Amma da za mu yi haƙuri a duk halin da za mu shiga, mu adopting wannan, wato mu anshi wannan tsarin da aka zo mana da shi, saboda idan ba mu anshe shi yanzu ba, gobe sai mun anshe shi.
Gaskiya ne.
Kwara tun yanzu mu saba ma kanmu da yanayin cinikayya da kuɗin da ba mu gani, saboda mafi yawanci yanzu duniya ta ci gaba. A matsayinka na ɗan Najeriya, ɗan kasuwa ko mai karatu, akwai lokacin da zai zo nan gaba kaɗan wanda duk ƙasar da ka je ba za ka je ka miƙa musu kuɗin takarda ba, za ka je ka miƙa musu kuɗin digital currency ne wanda ba a gani, ba a iya taɓa. To shi yasa muke ta ƙoƙarin al'umma mu su fahimci menene wannan tafiya ta zo da shi. Akwai wani abubuwa da suke ta faruwa kan mining na Pi Network da kuma ko wato Satoshi. Mutanenmu, ku yi haƙuri, lokaci bai ƙarya. Lokaci bai ƙarya. Bahaushe kuma yakan ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kada ku manta an yi wani abu wanda ake ce ma zakaran gwajin dafi, wato Baba Dattijo, shine Bitcoin.
Bitcoin, ƙwarai.
Bitcoin an kaddamar da shi ne wuraren 2010, 11, 12, shekara 2011, 2010, 2012, wannan range din a nan wato Bitcoin ya fara aiki. A lokacin ba a yi connecting din shi da wallet ba. Za ka ga mutum ya je zai siyi biredi, zai siyi kosai, ya yi Bitcoin 10, 5 ya bada.
Ya bada.
Lokacin ba a yi connecting din shi ba, mutane suka yi ta almubazzaranci da wannan abun, saboda lokacin sun same shi a banza. Game za ka buga a baka guda 50, 100. Mu kuma muna nan arewacin Najeriya, lokacin kanmu zan ce rashin sani ne ko yana cikin duhu ne, muna can muna ta rige-rige mai wani abu da ake ce ma 2go.
A lokacin na Tunda lokaci ɗaya suka fito haka.
Ana chat. Lokaci ɗaya. Muna can muna ta tsere daga novice, intermediate, senior, duka muna ta tseren stars. Ana can ana ta making arziki.
A can wata duniya mu muna nan muna ƙwarai.
Ba mu sani ba. Su mafi yawancin wanda suka yi ɓannatar da wannan abun sun zo suna da na sani. Yanzu a halin da muke ciki yanzu, Bitcoin, yanayin kuɗin shi a kuɗin Najeriya ya kai kusan miliyan 20.
Haka, dan ma ya faɗi ne.
Dan ma ya yi ƙasa.
Wajen da ya miliyan 40.
Amma da ya kai miliyan 40.
Kuma an ce ma zai koma 40 ɗin nan ba da jimawa.
To gaskiya mutane, abin da nake so in jawo hankalin mu akai, mu yi haƙuri. Eh, mu yi haƙuri. Da babu wannan abin kuma ya zo ya faru. To ka kaddara ma kanka babu shi, ka ci gaba da rayuwanka yadda kake. Allah ba zai kashe ka ba dan baka samu wannan abun ba, sai lokacin ka yayi. Ko lokacin ka yayi, kada kai tunanin ni ai ban amfana ba, ban san in mutu lokaci yana ta tafiya. Ko ka mutu, iyalanka, ƴan uwanka za su amfana.
Kuma zai mafi maka ma lada da daraja kana kabari.
Zai fi lada akan wannan, haka yake.
Wannan gaskiya ne.
Saboda duk wanda ya amfana, kaga na ɗaya Ko iyalanka ba su yi komi da shi ba, wani zai ci abinci. Wannan ni'imar da ya ci abinci, kana da lada.
Sosai.
Almajiri zai yi bara, za a bashi ko yaya ne. In aka zubar a ƙasa, wani kyankyaso ko ƙwaro zai ci, still kana da lada.
In ma aka gina masallaci da kuɗin ka, aka gina makaranta, aka rijiya, aka
Still. Ko menene. To mutanen mu kawai mu shine nasara shine mutum ya ci a jikin shi, ya sa a jikin shi.
Gaskiya wannan kuskure.
Nasara ce, amma babban nasara shine mutum ya taimaki al'umma. Ko da bayan babu ranka, kada ka ce ka yi aikin banza. Ba aikin banza ka yi ba, abinka zai je har lahira ya same ka, kuma na tabbata 'yan uwanka za su yi wani abu wanda ladan zai kai musu. So shi yasa muke ta ƙoƙarin mu wayar da mutane hankali, dan Allah kowa ya yi haƙuri, mu yi haƙuri. Wannan abun ɗan ƙanƙanin lokaci ne, dama ba tafiya ba ce ta sauri. Dama sun ce, "If you look for quick money, look elsewhere." Wato da Hausa, idan kana neman kuɗin gaggawa, to ka ce ka canza wata hanya ko kuma ka nemi wata hanya.
ba Harkan Pi
Ba harkan blockchain technology ba, saboda duk wani harka na crypto gaskiya bai buƙatar sauri.
Yana buƙatar da juriya.
Yana buƙatar haƙuri Da juriya da kuma research. A matsayinka na wanda yake cryptocurrency, kada ka tsaya cewa sai wani yayi updating ɗinka, ka riƙa bi. Akwai Abubakar Sadiq, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Na ji wani voice note ɗin shi da yayi a WhatsApp, yana tuturawa arewacin Najeriya da wasu groups namu, yana cewa wannan abin da yake hannunmu mutane ba su san shi ba ne.
Sosai.
Eh, mutane ba su san me wata dukiya ba ne yake hannunsu. Wato duk wanda ya karanci economics, kamar yadda na ji shi Abubakar Sadiq din ya ce ya karanci economics, to gaskiya duk wanda ya san tattalin arziki na ƙasa, idan ya kasance mutanen ƙasa suna da dukiya a hannunsu, to na ƙasa za ta kasance ɗaya daga cikin masu tattalin arziki To don Allah mu yi haƙuri.
na duniya.
Duk inda aka ce muna cikin wani ƙangi na talauci, so wannan ƙangin na talauci, inda muka yi haƙuri da abin da muke da shi, za mu yi nasara, kuma gobe za mu zama zakaran gwajin dafi ga sauran masu tasowa.
Masha Masu kallon mu, jawo hankali kenan da kuma shawara da Ezaka ya bada. Ainihin kukan kurciya aka ce jawabi ne mai hankali ke ganewa. Our viewers and our fans in Salinga Pi Network, I'm happy to introduce to you today that we have a special visitor, though it's not a visitor, but it's a new visitor to our new studio today in place of Ezaka. Ezaka, you're welcome to our studios.
Thank you very much, sir.
Maybe I would like us to discuss about the importance of Pi Network and other digital currencies, Because I noticed that many people are eager to sell out their core and Pi currency at a meager price.
Currency.
I don't know what you have to say in regard to that.
So, good day, ladies and gentlemen. I am Ibrahim Abdulsalam, popularly known as Ezakan Pi Network from Arewa Pi Network Group in northern Nigeria. So actually, I will begin by saying this process is a long time journey. Whenever you try to succeed in life, so you have to have patience. Don't rush, because whenever you rush, you're going to be in a tragic end. So that's why I just want to give a certain piece of advice to those that sell their Pi account and Pi coin and other coins we have. Because this digital currency is a new era, which we call new system of global system that is going to change the world. So whenever a new system comes, so we as a leaders or we as ones that we try to show our society, this is going to help you in your future, it's going to help your society. So you that has this that's ambition to help your society. So first you have to have patience, try to be a confident person, because whenever you are not a confident person, you cannot you cannot Conquer that pressure because many people will gonna insult you, say something, gossip about you, try to plot against you.
You cannot achieve your goal.
So that's why we always try to see our country, Nigeria, though we are not trying to move this country forward alone, but except to move the whole African countries forward, because the whole African countries are all together with us, because we are all siblings. We have one single mother, which is Africa, but different rooms. Because those rooms are what? Our mother's room. Our mother is what?
Is Nigeria.
It's Nigeria.
And other countries, they are all what we call stepmothers to us. So that's why we always try to see our people succeed in this life. So please, I just want to tell our society to just have patience.
In respect of this Web3 issue, some people, I don't know if they really know what is Web3 is all about, especially our people here.
Actually, blockchain technology from 3.0 or 3.0 is a new system that is going to help our society. Because then we use Google, we use WhatsApp, we use, though we up to now we use WhatsApp. And at the same time, we what we call we have email and other social medias and Facebook. So actually, this blockchain technology under 3.0 3.0 is going to help our society because it takes a role that is going to change the economic system of the world. Just to have the system that is going to change the fiat currency we use. Because fiat currency, you can see that fiat currency and touch. So the problem is our society familiar with that fiat currency because we do have a villages that they don't know what we call that e-currency.
How can it be possible to spend money that you cannot See, you cannot touch, you cannot feel?
To spend money. I experienced from one of the people we have in a certain village in Katsina State. Once we met him in his village, we wanted to buy a bag of beans. But that person actually said that he is